Ummi Nawara, Ummi Nawara.
A wannan ranar za ki saki wannan nauyi insha Allah.
Ina fatan zuwan wannan rana nan ba da daɗewa ba.
Kar ki damu. Ai zai zo ne kamar a mafarki, zai wuce kamar ba yi ba insha Allah. Yanzu me yake so a kawo miki? A kawo miki farfesu da shinkafa da salad da ƙaro ruwa da juice ko yaya?
Kai kaɗai za a kawo mu.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Ummi Nawara, Ummi, Ummi ki so ni, Ummi ki bi ni.
Wane ne faɗa miki ina nan gurin? Wani munafikin ne ya tsegunta miki cewar na zo ina gurin nan? Me kaki nan gurin?
Ai shi dama mara gaskiya ko a ruwa gumi yake. To bara ka ji na faɗa maka. Ita rana ba ta ƙarya sai dai uwa iya ta ji kunya. Ni za ka yi wa haka?
Ummi! Ummi! Ummi!
Na'am, Ammi.
Kin shige ɗaki haka? Zuwa kika yi ka kwanta ka fara bacci ne?
Wallahi Ammi, baccin ne dai fara ɗauke na.
Shi yasa fa na mai da hankali ne maza na gama girkin abincin nan. Don ki samu ki ci ki ɗan kwanta ki huta, don na san watakila an jima ki ce za ki fita.
Anya kuwa, Ammi gaskiya yau ba zan fita ba. Kawai dai ki aje abincin, ina tashi daga bacci sai in ci. Amma dai ke ki tuna ki.
To, shikenan. To amma kin ce jiya da kika dawo za ki bani labarin wani da kuka haɗu da shi kuma biki mun magana ba.
In na tashi daga bacci za mu yi magana.
To shikenan, je ki huta.
Kin ga to yanzu dai abin da za a yi. Mai da wukar haka dan Allah. Ya isa haka dan Allah.
Ƙarshen ta ma wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Haba, Hamida, wadan Allah me kika ɗauke ni ne wai? Babu kowa, bayan ki babu kowa, kuma a yanzu ma daga ke babu wata.
Dakata.
A'a, wai dama har yanzu kana nan baka tafi ba?
Wallahi ina nan, ai kin ga da yake yi. Da na fito zan tafi ne? Sai kuma ga Hamida ta zo ita ma muka haɗu. Eh wallahi shine muke gaisa dai. Amma yanzu zan tafi insha Allah. Kin fito kenan?
Na ganta. Ni zan tafi.
Me nayi wai? Me ya faru? Kin gane wai me yasa ke kullun ƙoƙarin ki wai sai kin cilla ni cikin masifa ne dan Allah dan Allah.
Wallahi an dai ji kunya. Shi da ma mara gaskiya ko a kogin Maliya aka kise shi sai yayi ci. Oho, sai ka wuce mu koma ciki. Don tun da ganka kwandala ta ba za ta yi ciwo ba wallahi.
To naji, wuce mu je. Matsalar ki kuɗi mu je. Ba za ki kashe ko kwabo ba. Harkar bariki ba ce wallahi. Allah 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 ka yayi mana. Bismillah zauna mana.
Daga gani ma a nan kuka zauna da kai da waccan ballagasar ku? Ka ji wani warin turare. Wani ai sai ya sa mutum tashin
Tashin zuciya. To yanzu ya za a yi yake so a yi?
Dan Allah ka ringa siya mata ɗan turaren nan da ƴan mayuka na, please.
Me za ki ci? Ki faɗa min me za su kawo miki?
Me kake tunanin ya dace da ni? Na san ka san cewa ba daidai yake da na wancan ba ko?
Look Hamida, I don't want you to waste my time. Idan ba ki da abin da kike so, sai in tafi, ina da gurin fa da zan ci.
Sai ka tashi mu je na raka ka.
Na'am Ammi. Ammi wallahi yunwa nake ji. Da ƙyar ma fa na samu na daddafa na fito.
Ummi, ni ma yunwan nake ji, ki haƙuri kin ji? Kwanciyar nan da kika ga nayi a nan, baccin ma ya gagara zuwa. Kin ga jikina a mace yake ga yunwa, kuma dole ce ma ta sa nake kwancen a nan. Amma ki bari na aiki Kairat gidan ƙanin babanku. Ta je insha Allahu na san dai ko da iya abin da za mu ci ne yau zai iya ba mu aitaka ko?
Anya ko Ammi zai ba mu? Ina gudun kar ya mata wulaƙanci kamar yadda ya koro ni, ita ma ya koro ta. Amma gaskiya da ido na biyu ba zan bari ki aike ta ba. Domin gara yunwar ta ajalin mu Ammi.
Kul Ummi, kan na sake ji kin furta irin wannan kalma a kan shi. Ba shi ba ma ko wani ne kar in ƙara ji kin faɗa. Kin manta waye shi a wurinki? Shi ma fa babanki ne. In kuma kin manta sai in tuna miki. Ƙanin mahaifinki ne fa, uwa ɗaya uba ɗaya. Me yasa ke faɗa irin wannan magana a kan shi? Eh? Ko me yayi ai bai dace ki faɗi irin wannan magana ba. Ki yi haƙuri. In Allah ya yarda za mu sami yadda za a yi, kin ji?
Amma Ammi da me hakan ya ƙare mu? Kina fa gani arzikin shi daga shi sai matan shi sai dangin matan shi suke mora. So yake har sai mun mutu ne zai taimaka mana? Amma Ammi, ni fa ban ga amfanin arzikin shi ba. Saboda da mahaifinmu yake raye, duk wasu wanda yake takama da su, Abba ne ya haɗa shi da su. Amma dama na san za a rina. Wallahi na san ba zai taɓa iya ba mu wani abu daga cikin dukiyar shi ba. Jira kawai yake ya ji an ce ɗaya daga cikin mu ya mutu, Ya kawo abincin zaman makoki, shi ma don mutane.
Kairat, me ya ce miki?
Ka gane, na yi tunanin irin zai motan kalan motan daban ne. Ina duba kawai.
Wallahi ina matuƙar tausayin gidansu yarinyar nan. Tunda mahaifinsu ya rasu, babu wanda yake jibintar lamarinsu.
Wai kana nufin bayan wannan yarinyan akwai wata budurwa a gidansu?
Eh akwai, amma ba ta fitowa. Kasantuwar haka tarbiyyar mahaifinsu yake. Don ya so a ce ta ma ya aure kafin wa'adin shi.
Kai, abokina, amma me yasa baka taɓa faɗa min ba?
Idan na faɗa maka me za ka yi mata?
Anyway, babu. Amma dai gaskiya zan so in santa.
Ganinta ba shi da amfani a gurinka.
Me ma kace sunanta? Ummi ko?
Eh, amma ana kiranta Ummi Nawara.
Wow. Ummi Nawara kace? Gaskiya daga jin sunan yarinya nan za ta yi kyau, ruwan kyau kenan. Amma gaskiya fa ya kamata a ce in ganta ko so ɗaya ne.
Ganinta ba shi da amfani a gurinka, matuƙar ba taimakonta za ka yi ba.
Ami ke dai bari, wai sai da na je na gama zama. Na gama jiran sai fito yana ta faɗa wai duk mun bi mun dame shi da bani bani. Wai shi ma fa yana da iyalin nan. Mu kuma ba dolensa ba ne, amma duk mun bi mun ishe shi da ya ba mu ya ba mu, kai ki ga wulaƙancin da ya mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma dan Allah ki daina kuka. Wallahi da ni namiji ne ba zan taɓa bari ki shiga halin da muke ciki a yanzu ba. Amma yanzu ma insha Allahu ba zan ƙara bari ki zubar da hawaye ba.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni, duniyar mu shaida ke ce na nuna da za ki duba ƙauna ki bani.
Duk wata rayuwa da ke nuna soyayya ba za ku samu garan ba ko ƙauna.
Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Barka da dawowa.
Malam lafiya?
Lafiyar ce ta kawo haka. Kawai ji ne a cikin zuciyata kina ta kiran sunana, kina kuma tsananin buƙatar ganina. Shi yasa na kasa samun sukuni ko nutsuwa, na ce gaskiya ya kamata in zo in ansa kiranki.
Malam ni fa ban kira ka ba, asali ma ban san ka ba.
Gaskiya ko? Ke kyakkyawa ce. Da na san haka kike da wannan kyau, da nutsuwa, da kamala, ga iya murmushi. Da gaskiya ba zan yadda ni ma in zo miki a haka ba. Da sai na je na ɗau wanka, na fesa turare, na yi dressing mai kyau kafin in zo ki ganni don in kashe miki kwarkwatan idonki.
Ka ga malam dan Allah ka faɗa abin da ya kawo ka dan ni ina da abin yi.
Haka ne. Ga wannan, saboda na san kina tsananin buƙatar su.
Me yasa za ka bani kuɗi daga zuwan?
Haka Allah yake lamarinsa. Baki ji Hausa ana cewa hanyar Allah ta fi ta shani yawa ba. Ki kaddara cewa Allah ne ya turo ni, ya ga zuciyarki, ya turo ni in taimaka miki saboda ya san kina tsananin buƙatata. Na faɗa miki, kar ki damu.
Ki ansa. Za su miki amfani. Kar kuma ki ɓata min lokaci because ke ma za ki ɓata min kanki lokaci dan na ji kina cewa ba ki da lokaci. To haka zalika ni ma ba ni da lokacin ɓata lokaci.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yi ba. Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara, na san rayuwa ta an min. Komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa ta min. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra. Fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara. Abinda kuke zargin Ummi tana yi.
Alhamdulillah. Waye wannan da ya ceci rayuwarmu daga faɗawa kushewa? Waye wannan da ya taimake mu lokacin da duniya ta juya mana baya? Waye wannan da ya ci da mu lokacin da muke da buƙatar ciyarwa?
Amma ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Hasali ma ban san daga ina yake ba. Kawai da ya ji ne sautin muryar shi ya daki dodon kunnuwana. Amma wanda ba zan taɓa mantawa da muryar nan ba har abada. Sauri ne na goge hawaye na Ammi. Na juyo na yi tozali da shi cikin fara'a. Ammi kaina ya ɗaure. Na shiga duniyar tunani don na tuna inda na san shi. Amma shi ne bani wannan kuɗin da sanadiyansa na je na siyo mana wannan abincin da rabon da mu ci abinci Ammi kwana 3 kenan fa.
Allah alhamdulillah, Allah mun gode maka. Allah kai ne mai ciyarwa a lokacin da ka so. Allah kai ne mai azurta a duk lokacin da kake so. Allah kai ne mai talautawa. Allah mun gode da ni'imar da kai mana. Allah mun san za ka jibanci lamarinmu. Ya Allah ina roƙonka. Allah ka dubi wannan marayu da suke gabana.
Amin amin.
Allah ka taimake mu ya Allah ka shiga lamarinmu. Allah ka dafa mana.
Abokina ake ciki.
Wai dan Allah wannan wani irin kira kake mu haka a gaggauce sai ka ce wanda aka biya kujerar umara.
Malam, ka san wani abu? Ai ni nake ga ko umara aka biya min a yanzu dai. Gaskiya ba lallai na ji ba.
Kai abokina umara fa?
Ha?
To wallahi ni ko a farfelar jirgi aka ce min an biya min umara da gudu zan hau in tafi.
Gaskiya to sai dai kai ka ji, amma ban da ni.
To na ji shikenan, ba ni in sha me yake faruwa.
Kai? Wai haka yarinyar nan take da zunzurutun mazarutun tsatsagaryen tsabaragen tsimin tsadin tsalalar tsantsan kyau. Kai! Yarinyar nan ta tafi da imani na. Ta burkita ni. Kai! Wai tsaya abokina, wai daman haka yarinyar nan take? Wai kana nufin haka Ummi Nawara take da tsantsan kyau, da zunzurutun kyau, da mazarutun kyau? Kai! Yarinyar nan ta gigita ni. Wallahi ban san haka take ba. Ga zubi, ga sura, ga wani dogon hanci da na koma gefe na ƙare ma yarinyar nan kallo. Ai abokina ba dan na yi ta maza ba ko? Da an samu matsala. Don wallahi da na fita daga shot. Kai, gaskiya yarinyar nan duniya ce.
Subhanallah, wallahi da na san haka aniyarka take, da ba zan baka labarin gidansu ba. Domin kowane ɗan adam akwai irin yadda yake taimakon ɗan adam.
Kanka ake ji.
Amma ta ni an riga an wuce wannan wurin.
Me kenan?
Ka ji ka da wata magana. To laifi ne? Dan ta taimake ni na taimake ta, taimakekeniya ne fa tsakanina da ita. It's normal ai.
To wallahi bara ka ji, idan ka zalunci yarinyar nan tare da iyayenta, Allah ba zai barka ba.
Lallai kanka ake ji wallahi. Amma ai an wuce wurin. Me kake nufi? Abin da nake nufi kenan. Ummi Nawara.
Ba za ka same ta ba.
Ai ta ma riga ta zama tawa.
Ba za ta zama taka ba. To mu zuba mu gani.
Haka kace mu zuba mu gani? To shikenan mu zuba.
Dama kai ne ka dawo? Na daɗe ina jiran ka dawo domin na samu damar yi maka godiya akan abubuwan alkhairin da kai mana. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai Ummi, wannan ai ba wani abu ba ne. Yi wa kai ne.
Duk da haka dai muna godiya.
Babu komai. Wannan ai ba wani abu ba ne. Matuƙar za ki amince da abin da na zo miki da shi. Ummi, na miki alƙawari ba za ki sake kwana da talauci ba, ba za ki sake kwana da babu ba, sannan ba za ki sake neman wani abu ki rasa ba, as far as kina tare da ni. Kuma na miki alƙawari, ƙanwarki da kike da buri ta ci gaba da karatu, insha Allah zan ɗauki nauyin haka.
Amma na gode fa.
Ummi, burinki nawa ne, farin cikinki nawa ne, dariyarki tawa ce, kai duk wani abin da zai saki jin daɗi a rayuwa ya zama nawa. Ƙaddarar mu ta riga ta zama ɗaya. Kawai burina ki amsa, insha Allahu ne kuma zan biya miki duk buƙatunki da ke cikin zuciyarki.
Zan amince da ƙudurinka idan har bai saɓa ma addinin mu ba ko kuma al'ada.
Kairat! Kairat! Sai ki shige ɗaki kamar baƙuwar boka. In rasa me kike a cikin ɗakin nan, Kairat?
Ammi, karatu nake yi.
To yanzu dai wannan karatu naki, Kairat, daga ɗakin fa sai tsakar gida. Ina za a je da karatu? Ke ba a ta makaranta za ki je ki ba.
To Ammi, baki san abin da Allah zai nan gaba.
Ina Ummi? Kira min ita.
Eh, Ummi ta fita.
Ina kuma ta fita?
Ina tunanin wanda ya bata kuɗin nan ne ranar nan ta siyo mana abinci.
Allah sarki, ki ce mutumin kirki. Allah sarki, wannan yaro Allah dai ya mai albarka. Iyayen da suka haife shi ma Allah ya albarkace su. Gaskiya ya taimake mu wallahi.
Ammi, ni fa ban yarda da wannan mutumin ba.
Kamar yaya? Ke fa Kairat matsalar ki kenan fa, zargi.
To, Ammi, ta ya za a yi mutum ya zo ya dinga bata kuɗi haka? Babu komai tsakaninsu. Shi ba ɗan uwanta ba. Shi ba yayanta ba.
Ba a taimako a rayuwa? Kairat, akwai masu taimako suna nan kala-kala fa. Dama wani so yake yi ya ga wanda yake da buƙata ya taimake shi. Haba Kairat, me yasa kike irin wannan tunanin? Gaskiya ki dinga kyautata wa mutane zato.
Rubutawa aka yi a goshinta tana buƙatar taimako.
To kika san daga inda ya fito? In ita ya fara gani fa mai buƙatar taimakon ya taimake ta, me a ciki? Ni fa bana son irin wannan abin. Me ya hana a ranar da ta kawo abincin ki ce ba za ki ci ba?
Kawai dan dai lokacin ina jin yunwa ne wallahi da.
Ai da sai ki ce ba za ki ci ba, ga yanda aka yi aka samo abincin ko? Wato ƴar uwar taki ma zarginta kike kenan ko Kairat?
Ammi, ni fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
To ni dai bana son irin wannan, ki kiyaye ni. Kul kan ƙara jin irin wannan zancen a bakinki, bana so. Tafi ki bani guri da Allah.
Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama wannan shine ƙudurinka da kake ta faɗa min? To wallahi bari in faɗa maka, in dai wannan ne ba za ka taɓa samu ba.
Look Ummi Nawara, wannan fa ba wani sabon abu ba ne, ba kuma wani abu ne na tashin hankali ba. Wannan abin da kike gani ya daɗe da zama sana'a ga mata da dama a duniyan nan. Kuma da shi suke alfahari, da shi suke biyan buƙatunsu da buƙatun 'yan uwansu. Me na wani tashin hankali a nan wurin?
Idan ya zama sana'a a wurin wasu mata, ni dai ba sana'a ta bace. Kuma insha Allahu in dai wannan ƙudurin ne ba za ka taɓa samu a kaina ba. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau? Dama duk taimakon da kake min ba dan Allah kake min ba? Kai, wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya min tsari da kai. Allah ya min tsari da wannan mummunar manufan taka.
Kin bani mamaki. Ga ki kyakkyawa. Ina tunanin a waye kike. Akwai iya dressing, amma nan ɗin babu. Gaskiya ban ji daɗin ganin haka ba. Ki saki jiki, ki ci arziki, amma kin tsaya kina shirme? Haba. Haba, ba girma ba ne.
Idan ya zama sana'a a wurin wasu matan, to ni bara in gaya maka ni ba sana'ata ba ce. Kuma insha Allah wannan ƙudurin naka ba zai taɓa cika in dai a kaina ba ne. Ka banni da talauci na ka je ka riƙe arzikin ka mara amfani.
Haka kika ce?
Eh, haka na faɗa. Mugu kawai, azzalimi, Allah ya isa tsakanina da kai.
Wai tunanin me kike? Tun daga ɗaki nake kwala miki kira shiru.
Wallahi amma kawai ina tuna rayuwarmu na baya ne.
Wallahi Ummi ke ma dai sannu. Rayuwar baya kuma ai ta riga ta wuce, ba kuma dawowa za ta kuma yi ba.
Amma ba ma na fatan ta dawo.
Ai haka ne ma insha Allahu. Yanzu ke da kanki ki duba ki gani. Yanzu wancan yaron da kuka yi faɗa da shi ya tafi, wannan wanda ya zo ba ya fi shi ba?
Ai amma ma ni duk cikin samarin ban taɓa saurayi irin wannan mutumin.
To wannan kaɗai in kika duba Ummi nasara ce a rayuwa. Yau ba za ki fita ba ne?
Ko zan fita dai zuwa anjima.
To ai gani ne kin zo kin zauna a nan ba wani motsi da kika yi.
Bari in tashi dan miki kai kai to.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya
Ka je ka abinka. Ai ka cancanci kun wannan macin da ka kawo min gimbiya ta sarauniyar mata.
Malam na gode.
Soyi ba Nawara Ummi Nawara tsira dole dole an gyara.
Dakata, wai dan Allah menene?
Haba Ummi.
Dakata ka ji. Ina so ka sani. Wallahi ba za ka taɓa samun zuciyar Ummu Nawara ba. Sannan kuma ina so na faɗa maka, Ummu Nawara ba kaya ba ce da aka kasa, balantana kai tunanin za ka siya. Kuma ko da kaya ce da aka kasa domin siyarwa, na fi ƙarfin mallakar.
Ummi, da ke kaya ce, da yanzu na jima da biyan kuɗin ki duk tsadar ki. Haka kuma da kin yi da an miki farashi, da na biya kuɗin duk yawan adadin dukiyar.
Dakata. Da ka daɗe da sauƙaƙa wa kanka. Ina so ka gane hanyar jirgi daban, ta mota daban. Da fatan dai ka gane ko?
Ummi, Ummi.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane.
Zan ci gaba da sanki, ba zan daina sanki ba. Daga nan har zuwa ranar da zan amfani so da kaina.
Duniyar mu shaida ke ce. Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dawo.
Kin gan shi? Yau zai zo gidan wasa. Kuma shi babban burin shi yana so ki wasan da baki taɓa yi ba a rayuwa. Yana son ki burge duk wani namijin da ya zo kallo a gidan wasa.
A nawa kenan?
Masu gidan rana, sannan kuma masu tsoka. Idan kika amince da ɗayan buƙatan shi, makullin motan ki yana nan yana jiran ki.
Makullin mota kuma?
Fiye da haka ma za ki samu, don kuɗi ba damuwan shi ba ne.
Shikenan na amince. To shikenan.
Mu tashi mu je. Tunanin me kike yi haka? Sai ka ce wacce aka ce ta yanka kanta.
Ba zancen da kika yi min ba ne ya sa ni wannan dogon tunanin. Albishir ɗin da kika yi min ne ya yi daidai da wata magana da wanda ya kawo ni nan wurin ya yi min. Ta tsaya min a rai.
To shi ko wannan mutumi wani irin magana ya faɗa miki haka har kika kasa mantawa? A tunanina babu abin da ya tsaya miki a yanzu kamar kuɗi. To amma ki ban labari mana in sha.
Bayan na fito daga gida, ba mun yi waya ba? Na faɗa miki ina bakin titi, ban samu ɗan sahu ba. To in muna cikin magana da ke ne, ina neman ɗan sahu kawai sai na ga wata mota ta zo ta gitta ni. Daga bisani sai na ji hon ɗin mota. Juyawar da zan yi sai na ga motar na ribas. Ta koma gefe ɗaya ta tsaya.
Ki yi haƙuri, na razana ki ko? Amma dai Allah ya sa ban yi laifi ba.
Ka gode Allah, da Allah ya baka baki mai magana wanda kuma ka iya ba da haƙuri. Ba komai ya wuce. Da dai ban so maka magana ba.
To a yi min afuwa. Ni ma dai kawai zan wuce ne sai na ganki sai na ji ina da sha'awar kula ki sai na ga bari in yi miki magana ta wannan siga.
Allah ma muna masa laifi, mu roƙe sa gafara ya yafe mana. To wace ce ni da ba zan yafe ma ba?
Masha Allah. To ashe ba wani laifi ne mai ƙarfi ba.
Ok, kai a ganin kama ba wani laifi kai ba kenan.
Amma me kike yi a nan ke kaɗai?
Ba komai. Na riga na gama abin da nake. Yanzu ma gida za ni.
To in babu damuwa mota ta na waje. Mu je mana rage miki hanya sai in ajiye ki a gida.
To ko a da da duniya ke zaune lafiya, bana shigan motar maza. Balantana yanzu da duniya ta riga ta lalace.
Gaskiya ne da yake kin ga na yi kama da masu satar mutane ko?
Ni dai ban ce haka ba.
To in dai baki ce haka ba, tashi mu je in kai ki.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba, bai manta da ke ba Ummi, bai manta da ke. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Na san Ummi Nawara cikin raina tuni ta zauna, idan ba ke Ummi ne ma isar rayuwa ba zan yi ba. Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara na san rayuwata an cin min. Komai na biɗa a gurin Ummi a take take cewa ta min. Ummi Nawara akwai kirki, fagen nutsuwa tuni ta zarra. Fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara. Abinda kuke zargin Ummi tana yi na san ba ta yi. Kowa da irin ƙaddara ta sa Ummi Nawara kwagata ta. In kun ji ina nazari ni dai ai bai wuce dukkan zancenta. Ummi Nawara tana nan kuma ba ta halin wauta. Ummi Nawara tsayayya ce kuma gashi tana da nagarta. Tsira da mutuncin iyayenta da nata shi ne arranta. Ita dai halaka shi ne nata, haram ba ta ɗaukar sa. In kai magana ba mai kyawu ba Nawara ba za ta amince ba. Ba ta san raini duba, amma biyayya ba za ta kima ba. Ƙaddarar Ummi ita ce wannan ba san raina ta take ba. Ƙaddarar Ummi ita ce wannan bayan kai na ta ba ne ba.
Turƙa shi. Gaskiya gaya ya iya kalamai masu sanyaya zuciya da ratsa jiki.
Tabbas haka ne. Ni karin kaina kalamansa sun jijjiga ni. Sannan kuma gashi bai yi kama da 'yan iska ba. Haka zalika kalarsa ba ta kama da mutanen banza ba.
Su 'yan iska ba kama ne da su ba, haka kuma mutanen banza. Ke, Wa'annan yaran da kike gani yaran masu kuɗi, sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan 'yan tantirai ba ne.
Haka ne. To yanzu me abin yi?
Kawai mu je gidan wasa, mu samu caji kafin lokacin zuwa wurin sana'a yayi.
Haka ne.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace.
Wannan shine dalilin neman ka da kaji ina yi. Domin a yanayin da ta zo mu babu abin da ba za ta iya yi ba domin ta mallake ka. Wallahi tun jiya tun da muka rabu da yarinyar nan na rasa ta wace hanya za mu bi mu ɓullo wannan masifar. Mu maganin wannan masifar.
Subhanallah. Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fitar da mutane hankali? Ni ta hana zuciyata sukuni. Wallahi Adam, ni tsoro nake ji ma. Kada ta cutar da Ummi Nawara.
Jabir, ni kuma kai nake tsoro kar ta cutar da kai. Domin babu abin da ba za ta iya yi ba. A yanayin da ta zo mini kuma ta faɗa haka. Domin za ta iya yin komai da ta rasa ka gwara ma kowa ya rasa, ko kuma a rasa ka gabaki ɗaya. In ne ta rasa, ita ma ta rasa.
Ya Allah, kai ne ka san gaskiyar wannan lamarin, kuma sannan kai ne ka san sirrin da ke cikin ƙarƙashin ƙasa. Ya Allah, na yi tausali da sunayenka daɗaɗa kuma tsarkaka. Ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka kuɓutar da ni. Sannan kuma ka raba ni da dukkan ya Allah, ka raba ni da sharrin duk wani mai nema na da sharri.
Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummi Nawara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawara dawo ya sahibata.
Bala?
Mun ma.
Ina yaron nan da ake zargin shi da kidnapping?
Ma yana cikin sel.
To ka ɗauko shi.
Ok ma.
Saboda lokaci yayi da za mu sallame shi. Tsawon lokaci mun ɗauka muna yin bincike. Har mun je kotu. Amma babu wata ƙwaƙƙwarar hujja akan cewa yana cikin waɗanda suka yi garkuwa da yarinyar can.
Haka ne ma. Ni ma na yi tunanin haka, amma ban san matakin da ake ɗauka a kai ba ne ba, shi yasa ni ma ban miki magana ba.
Gaskiya ne Bala, dole za mu sallame shi. Tunda ita yarinyar da aka yi garkuwa da ita ta kasa tabbatar mana da cewa yana cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita. So ni a gani na there is no reason of detaining him.
Yes ma.
Bala, ka san me za a yi? Just bring him to my office.
Ok ma.
Allah taimake ki. Allah ƙaro kwaɗo.
Rayuwa ta saba juyi, komai kan sauya. Haƙuri da juriya sai an kai gari ba. Ummi Nawara baki zama raguwa ba. Juriya ta kike kara yadda kika saba.
Yes, come in.
In kuka yi haƙuri komai za ya shuɗe.
Wannan. Ranke da gashi na zo da shi.
Malam Jabir ko? Zauna mana, bismillah. Ai ni na ce ka zauna. Kar ka damu, ka zauna.
Kyallen da ba marikinsa sai dai ya ƙone. Hakanan gare ni gare ki ya sahibata.
Ka kwantar da hankalinka. Ban kirawo ka nan da na cutar da kai ba.
Abin da ya sa na kirawo ka, na zo maka da babban albishir.
Malam Jabir, ka saki jikinka, ba mu da niyyar cutar da kai. Sannan kuma duk abin da ka gama maka yana daga cikin aikin ɗan sanda.
Wannan gaskiya ne, saboda ko da kai ne ka kawo mai laifi wanda ake zargin sa da kidnapping, hanyoyi da muka bi wajen tuhumarka, haka za mu bi wajen tuhumarsa. Saboda haka tsarin aikin namu yake. Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba. A iya bincike da muka gudanar da kuma shaidar wacce aka yi garkuwa da ita ta ba mu, ta tabbatar mana da cewa baka cikin waɗanda suka yi garkuwa da ita.
Ranki daɗe. Ni ban fahimci abin da kuke so ku gaya min ba.
Abin da ranka ya daɗe take nufi tana nufin an sallame ka. Baka da wani laifi, yanzu za ka iya tafiya gida.
Yau gani na shiga tarko domin gwanata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ummi Nawara zo ki ceto ni kin ji. Son ki ya kama kashi jini har da hanji. Ummi Nawara dawo ya sahibata. Ummi Nawara dawo ya sahibata.
Malam Jabir, ka bi a hankali. Saboda shi aikin ɗan sanda hakkinta ne ya yi ƙwaƙƙwaran bincike wajen tabbatar da mai gaskiya da kuma mai laifi.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira taho zo gurina. Duniya tana ganin ka ya sahibina.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata. Komai ya faru gare ki sai ki bar wa Allah. Rayuwar gabata da tabbas Ummi Nawara. Ummi Nawara kin ji sanyin idona. Rayuwa ta saba juyi komai kan sauya.
Rabuwa da ciwo zan so ki gane da akwai amana gare ki ba
Dan Allah kallon nan ya isa haka. Sai ka ci wanda ya fara gani na yau?
Wato, ko shekara 1000 ne ina kallon ki, ni na sani a zuciyata ba zan gaza da iya daina kallon ki ba. Musamman ma a duk lokacin da kike yin murmushi.
Allah kai da kafiyar zolaya.
Ah, ba ta zolaya ba ce, gaskiya ce ai ko?
To shikenan, na ji kuma na gode. Wai mu me muke yi a wajen nan ne? Ni fa na gaji, yunwa nake ji.
Ni ma yunwa dama nake ji ai.
To mu tafi restaurant mana.
Ah, no. Kin gane? Ina ganin mu je hotel ko? Kamar ya fine. It's more safe.
Saboda me za mu je hotel?
Saboda zan fi samun nutsuwa idan muka je can din, so that ke ma kin ga a nutse sai ki samu ki ci abincin ki, in ya so ki wanka ki ya sai in kai ki gida gobe. Ina ganin ya so ki ai.
Akan me zaka ce sai mun je hotel? Me ya amfanin restaurants ɗin da muke da su? Gaskiya ba zai yiwu ba. Ka ga dakata. Dan Allah kar ka kuskura ka gaya min maganar banza. Me ka ɗauke ni? Ballagaza ko karuwa?
Oh, calm down, calm down, calm down.
Wannan ai ina ganin ba abin tada hankali ba ne ko? Tunda haka ne, ina ganin mu je din dai. So idan muka ci abincin muka dan huta sai mai da ke gida ko zuwa anjima ne. Me sauƙi ai. Ban gane ba. Ya kike abu kamar wata karamar yarinya ne? Ko kina so ki ce min ke ma ba wayayyiya bace ba? Kar ki nuna min sai ka ce wata bata taba yin wani abu ba. Aba ba girman ki ba ne ba.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance.
Alright. Okay. Oh, ke da kina tunanin ana miki kallon mutuniyar kirki ne? To bari in gaya miki. Wata 'yar mutuncin ce za ta fito gaban dubunnan maza ta riƙa rawa tana girgiza jikinta kuma wai ta yi tunanin ana mata kallon mutuniyar kirki. Wane ne bai san abin da kuke yi ba? Ke, mutum fa duniyan nan da kike gani mutum ake kiwo ba dabba ba. So that in and out an san ki, an san wace ciki. So you don't have to hide yourself. Kin gane? Yawwa. Kawai in zaki fito a sabgogi, no, just kawai, kin gane? Yeah, that's it.
Ka ga dakata. Ina da damar da zan iya kai ka kotu akan wannan ƙazafin da kake min. Menene hujjanka?
Dala dakata. Wace hujja kike tunanin zan nema akan ki? Like I said before, waye bai san ki ba, waye bai san ko ke wace ce ba? Macen da take zuwa gaban maza ta yi rawa a liƙa mata kuɗi da fitar da tsiraicinta ta hanyar yin ɗinkin banza. Ko shine zaki zo kina cewa wai zaki ki je ki kai gaba da kotu ma. Zan bar ki ne kaɗai yanzu ki tafi. Amma ba hakan yana nufin na rabu da ke ba. Dan sai na nema wa kaina mafita a kanki. Dala wuce ki ba mutane guri. Zaki wuce ko kuwa?
Jabir.
Na?
Don Allah kar ka tafi ka bar ni. Ka ce a nan za ka yi sabis ɗinka, don Allah ka ji.
Ummi Nawara. Sanin kanki ne, ni kaina bana so na yi nisa da ke da kuma Ammi sannan da ƙanwata Kairat. Saboda jin ku nake tamkar ƴan uwana na jini. Dukan ku riga da kun zama wani sashe ne na jikina, kuma na tabbata ba zan taɓa moruwa ba tare da ku ba. Ina so ki kwantar da hankalinki kuma ki haƙuri matata. Ai ba daɗewa zan yi ba, ke dai ki ci gaba da min addu'a kawai. Allah ya kai ni lafiya ya kuma dawo da ni lafiya, sai mu sha bikin mu ko?
To shikenan. Insha Allah zan ci gaba da ma addu'a. Amma ya kamata ka sani, damuwa ba za ta taɓa bari na ba. Ganinka da kuma jin muryarka a kowace rana tamkar numfashi yake a gurina. To yanzu ina kake so in sa kaina idan har kai tafiyan nan? Tafiya fa ba ta kwana ɗaya ba ko sati, balantana wata. Tafiyar shekara guda fa Jabir. Kai ma ka sani idan har ka tafi rayuwa za ta lalace mu saboda kai ne sukarin rayuwata.
Ummi Nawara, ba fa cewa aka yi mutuwa zan yi ba, tafiya ce zan yi kuma insha Allahu zan je na dawo. Kuma shekara ɗaya ne, shekara kuma kamar yanzu ne, yanzu za ki ga na je na dawo. Ki dai ki kwantar da hankalinki dan Allah.
To na ji, amma kai min alƙawari guda ɗaya. Kullum zan dinga jin muryarka sau uku a rana.
Ummi Nawara rigima. To shikenan, na miki alƙawari. Za ki dinga jin muryata sau uku a kowace rana. Zan kira ki da safe, zan kuma kira ki da rana mu yi magana da misalin ƙarfe 2 na rana. Haka zalika da daddare kafin mu kwanta bacci za mu yi hira da ni da ke a waya. Hakan ya miki?
Ka tabbata?
Insha Allah na yi alƙawari. To mu je ki taka min ko kan na makara, lokaci yana ƙurewa.
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce. In wanda ya kuɓuta ya dace, mai so ba zai masoyi ba.
Ammi. Ammi. Ammi.
Na'am Khairat, ya aka yi?
Ga yayi nan.
Am to shikenan.
Dole dole an gyara. Kamun kai mu ba ta bankora.
Barka da fitowa.
Kenan dole za ta sami riba.
Dama Ummi ce take gaya min, ta ce ka gama karatunka za ka je bautar ƙasa. To shine na ce taimaka magana, shiru kuma ita ta gagara yi. Na ce to Kairat ta je taima magana. Na ga ya kamata tunda ka gama za ka tafi kuma a tsaida magana yanda da ka dawo ka ga sai a zo a yi magana bikin nan ko a yi a gama.
Gaskiya ne. Haka ne Ami, gaskiya na ji daɗi sosai kuma na gode da irin yadda da ni da aka yi. Allah ya bar zumunci. Kuma insha Allah kamar yadda na faɗa, idan na dawo daga bautar ƙasa zan turo su a yi maganan auren mu. Saboda ni kaina ba abin da na sa a gaba yanzu fiye da wannan maganan auren namu da ita insha Allah.
To alhamdulillah, na gode fa. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya sa a yi lafiya a da lafiya.
Amin amin. Amin, na gode.
Na gode madalla.
Na gode.
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Wa nake gani kamar Ummi Nawara?
Wa nake gani kamar Jabir?
Ni ne. Ni ne Ummi Nawara.
Jabir, dama kana raye?
Ina raye. Ban mutu ba Ummi Nawara.
Madasar ka iso?
Waye wannan Ummi? Ko da shine mijin naki?
Miji kuma? Eh, shi ne mijina.
Shine mijinki? Shine mijinki Ummi Nawara? Wane ne shi?
Rayuwa ta saba juyi, komai kan sauya.
Shi ɗin ba mijina ba ne kamar yadda kake tunani. Saurayina ne. Yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ikirarin samarin Ummu Nawara.
Ba juriya ta keke karaye.
Hanya ko wannan Ummi na ce? Wannan ba Ummi na bace da na sani. Wannan ba ita bace. Ummi na mace ce mai kamala. Mace ce wanda ta san mutuncin kanta, wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau. Ko da a gidansu take, killace jikinta take. Tana da tsoron Allah Ummina. Tana da addinin Ummina. Amma wannan ba ke bace. Wani ne ya ɓata miki rayuwa?
Jabir,
Wani ne ya canza miki rayuwa Ummina?
Jabir, ƙaddarar rayuwa ce.
Ya isa. Kar ki ɗora a ƙaddara wannan alhakin. Ba ƙaddara bace Ummi Nawara. Ke ce kika zaɓa kanki wannan rayuwar. Ke ce kika zaɓi ki dawo haka. Saɓanin da kike a baya. Me yasa kika ma haka? Na sha wahala da yawa a kanki. Amma me yasa kika bari kika dawo da rayuwarki haka Ummi Nawara? Me kike nema? Me yasa kika mai da rayuwarki haka?
Dakata Jabir, ka tsaya in maka bayanin komai. Wallahi za ka fahimce ni.
Ba na so. Ba na son jin komai Ummi Nawara. Babu abin da zan saurara daga bakinki. Babu abin da harshenki zai karanta min wanda kunnuwana zai iya ɗauka. Babu. Face cin amanar da kika mun. Ba komai. Na gode. Na gode miki sosai. Na gode kin ji.
Jabir, kakka min haka Jabir. Jabir, kakka min haka. Jabir!
Ummi Nawara, Ummi Nawara, kyawun zuciya da kyawun hali ne khairi.
Dakata.
Anti lafiya?
Shiga uku.
Anti, me ya faru? Inna lillahi. Anti, ki yi magana. Ammi! Ammi!
Ami. Lafiya?
Ummi. Ummi, me ya faru, me ya same ki? Yi magana, faɗi mana.
Anti, ki faɗa mana dan Allah, me ya same ki?
Ami, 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 Jabir na gani, Ami.
Inna lillahi.
Jabir. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Jabir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa kuma ga tsabta, cikin raina tuni ta zauna. Ummi Nawara akwai kirki, halayen Ummi sun yi min. Na rasa Ummi Nawara.
Na san yanzu zuciyarka cike da tashin hankali da rudani take. Kasancewar ka fara gaskata abin da nake gaya ma a baya akan Ummi Nawara daga bakin wanda da shi ne zai aure.
Ina so ka bani labari na gaskiya akan rayuwar Ummi Nawara.
Ai Ummi ita kaɗai ce take da amsar wannan tambayar da kai min. Ita kaɗai za ta iya baka amsar ta.
Wata gudunmuwa ka bayar akan daidaituwar rayuwar Ummi Nawara? Wace gudunmuwa ka bayar don ganin rayuwarta ta inganta? Sannan wace gudunmuwa ka bayar don ganin ka ceto ta daga wannan halin da take ciki?
Wace irin gudunmawa kake so na bata? Bayan rayuwar da ta zaɓa wa kanta, bayan rayuwar da mahaifiyarta ta zaɓa mata.
Ok, ashe kana so ka nuna min cewar ka san duk tarihin rayuwar Ummi Nawara.
Ƙwarai kuwa, domin tare da ita muka taso, tare muke zuwa makarantar Islamiyya tun ƙuruciya.
Ashe kai ma kenan ɗan iska ne.
Ban gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Ya kake siffanta ni da siffar ɗan iska? Kaga na yi kama da ɗan iska ne?
To shikenan, in kai ba ɗan iska ba ne, yaya aka yi kuka yi aji ɗaya da Ummi Nawara? Ta yaya za ka dinga jifan mutum da kalmar iskanci bayan ba ta yi a gabanka ba? Ta yaya kake jifanta da kalaman iskanci kuma kai ka cire kanka?
Zargi a faɗa muku cuta ce, zance da ya faskara ya kauce.
Babu komai a cikin rayuwar Ummi face yawon bahari, yawon bin gidajen gala. Ƙofar gidansu kuwa tamkar tashar mota ta mai daga mai ajiye ta sai mai ɗaukar ta. Da me za ka kira wannan rayuwar tata?
Tabbas kuwa kun yi asara, tunda kun kasa sauke nauyin haƙƙin maƙwabtaka da ya rataya a kanku.
Wani haƙƙin kake magana? Ko ka manta zamanin da muke ciki? Zamanin da kowa yake gudun ɗan uwansa, ɗan uwa yake gudun ɗan uwansa, gudun kar ya ɗaura masa nauyi. Zamanin da babu mai jiɓantar lamarin wani, ballantana ya share mai hawaye. Son rai da neman duniya, ko kuma in ce neman son tara abin duniya, ya sa an manta da koyarwar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi mana.
Ok, ashe kun bar koyarwar musulunci kenan, wanda ta ce haƙƙin maƙwabci ne akan kula da maƙwabtanku akan duk wani abu da ya same shi. Abin da baka sani ba shine, duk da wa'annan abubuwan da ka lissafo akan Ummi Nawara, duk da haka ina son ta, kuma a shirye nake da na yi rayuwa da ita ta har abada.
Ami, wannan ita ce ranar da nake gudu a duk lokacin da kika ji na yi magana. Saboda na san akwai masu buƙatar tarbiyyarki da natsuwarki. Duniya za ta amfana da iliminki na addini tun daga tasowa har zuwa yanzu. Yanzu da wani ido za ki kalle shi? Yanzu idan ya zo da amincewar zai aure ki, ya zaki? Sannan ba ki da tabbacin haka. Ami, irin wannan nake gudu.
Kairat, ba mu muka ɗora kanmu wannan rayuwar ba, ba kuma mu muka ɗora kanmu wannan talaucin ba. Da mahaifinku yana da rai, da ba ku haɗa hanya da irin wannan rayuwar da kuke ciki ba.
Amma Ami.
Ya isa haka Kairat, ni na haife ku.
Babu wanda ya fi ni son ya gan ku cikin kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwar nan. Ba ni da wata dabara da zan canza muku rayuwa akan wannan rayuwar da kuke yi yanzu.
Duniyar da masu kuɗi suke ƙara yin kuɗi, talakawa suke ƙara talaucewa. Tausayi da rashin imani suna ƙara ƙanƙanci a zukatan mutane.
Tabbas rayuwarmu tana cikin haɗari. Amma insha Allah na san Allah zai kawo mana ɗauki. Allah ne ya ƙadarta mana haka, sannan shi zai yaye mana. Mu ci gaba da addu'a, kowane bawa yana da irin tasa ƙaddarar, mu tamu a haka ta zo mana. Ya za mu yi? Dole mu rungume ta hannu bibbiyu. Mu gode wa Allah a duk hakan da muka tsinci kanmu a ciki.
Kamar yadda na gaya ma, lokacin da ka kira ni ta waya kake sanar da ni kyakkyawan albishir na cewar ka samu aiki. Na ta jiran, na ta duban hanyar ganinka a inda motar mu ta yi fakin. Shiru ban ganka ba, sannan na ta gwada wayarka ba ta shiga. Hankali na yi matuƙar tashi lokacin da na yi arba da Ummi a cikin wata mummunar shiga. Na yi niyyar in kira ta in mata magana da nasiha, amma ina ta ƙi sauraro na. Na alƙawarin da sadda na dawo zan je har gida. Kwatsam jiya ina dawowa sai aka ce min ka zo nema na. Ashe har yanzu bata daina ba?
Bata daina ba. Bata daina ba Adam. Ina cikin masifa da tashin hankali Adam. Da ƙin na kuɓuta daga taka sahun yan kidnapping. Kuma gashi a halin yanzu inuwar da nake tunanin fakewa a ƙarƙashinta ta fi rana ƙuna. Ta fi rana ƙuna Adam.
Tabbas kana cikin babbar jarabawa, domin ban taɓa ganin wani ɗan adam da yake cikin irin wannan jarabawa taka ba. Amma abin da nake so da kai, komai da ya riga ya wuce, yanzu gaba ya kamata mu fuskanta. Wace shawara ka yanke akan Ummi?
Na da burin aurenta, amma sai dai a yanzu zuciyata ta kasa samun sukuni. Hankalina ya gaza kwanciya, saboda ina da yaƙinin cewa a halin yanzu Ummi Nawara ba tawa bace. Ba tawa bace Adam.
Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Komai ya faru gare ka sai ka bar wa Allah. Zuciya tana kira ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jabir.
Adam, yaushe ka zo gurin nan?
Ban yi mamakin ganin ka a cikin wannan halin ba, domin duk wanda yake cikin jarabawa irin taka babu halin da ba za a gan shi a ciki ba. Amma Jabir, ya kamata a ce ka daina wannan sana'ar da kake kasawa kullum babu riba a cikinta.
Wace irin sana'a kenan?
Tunani mana, kana da abin da ya fi tunani a wannan lokacin tun da ka dawo?
Babu. Adam, zuciyata da hankalina sun gaza kwanciya guri ɗaya. Zuciyata tana rawa min ɗaya biyu. Ina zargin anya ko ba hannun Aisha a halin da na shiga? Wata zuciyar kuma tana nuna min a'a, ta kuma ƙi gaskata hakan ita wata zuciyar.
Dole za ka yi wannan zargin, domin kuwa in kai duba da irin furucin da ta yi a kanka. To amma da Aisha tana da hannu a abin da ya same ka ko kuma ɓatanka, ta ya za a yi ta riƙa zuwa neman ka wurina?
Adam, kana nufin ka ce Aisha ta zo nema na bayan na ɓata?
Dan ba zan iya mantawa ba, da ita da Ummi kowace ta yi sawu fiye da 10 zuwa wurina neman ka. Kuma ita Aisha ma har ikirari take yi na cewar za ta iya ɓatar da dukkan abin da ta mallaka domin neman ka.
To idan haka ne, me yasa tun da na dawo ban ji labarin ta ba kuma ban ganta ba?
Na samu labarin cewar ta bar ƙasar nan ba daɗewa kwanan nan.
To ba ma dai wannan ba. Yanzu abin da nake so da kai, komai ya wuce. Ka bar wannan tunanin, ka ɗauki sabuwar rayuwa Jabir. Ka koma abin da ya wuce ya riga da ya wuce, kawai ka fuskanci gaba.
Na gode. Na gode Adam. Na gode sosai da kulawa ka gare ni.
Kakka damu, wannan ita ce abota.
Allah ya ban mutane. Na gode.
Rabuwa da ciwo, zan so ki gane da akwai amana gare ki ba kamar ni. Duniyar mu shaida ke ce na nuna.
Bani da wata kalma da zan iya maka godiya. Na gode da ceto ni da kai, da ceton rayuwana da kai, da kuma ahalina. Kai ne mutum na farko da ya nuna min tsantsar ƙauna bayan wani lokaci mai tsawo. Lokacin da na fara zargin mazan kirki sun ƙare a duniya. Lokacin da na fara ma mazan duniya kallo idan har suka yi taimako suna da wata ɓoyayyen manufa tasu. Kai ne fitilar da zuciyata ba za ta taɓa manta da kai ba. Na gode mutumin kirki. Ina son ka, ina son ka Mudassir, da raina da numfashina. Ba zan taɓa guje maka ba. Ni baiwarka ce a fannin soyayya. Ruwanka ne ka ‘yanta ni. Ruwanka ne kuma ka bar ni na maka bauta. Sannan kuma ina yi maka albishir da cewa za ka same ni a matsayin budurwa domin na kare mutuncina. Ban saɓa wa mahaliccina ba domin ciyar da ahalina.
Alhamdulillah, kin ƙara min ƙwarin gwiwar tunkarar magabatana da zancen aurenmu, kuma ina da yaƙinin cewar karɓaɓɓe ne. Na kamu da sonki, Ummi, tun lokacin da na fara ganin ki. A lokacin nake ji a zuciyata, a jikina, na samu matar aure, uwar 'ya'yana, uwar Salim da Salima. Na fahimta a cikin zuciyata cewar na samu wadda za ta kula min da mahaifiyata da kyau, sannan ta kula da ni kamar wani ɗanyen jaririn da ya faɗo duniya a yau.
Zan kula da kai fiye da yadda zan kula da kaina. Zan baka kulawa fiye da yadda zan ba wa kaina kulawa. Zan gatanta ka, zan girmama ka.
Nawa gwanin kun ga kyakkyawa ne, irin kalar madara ne, ajinsa kuma kura ne.
Za ka ga soyayya wacce babu algus a cikinta. Irin soyayyar da ko a littafi baka taɓa jin irinta ba.
Wayyo Allah ummina, kada ki sa waɗannan daɗaɗɗen kalaman naki su sa na kasa gane hanyar gidanmu.
Ko ɗaya, sai dai su saita maka hanya hubbina.
Ina son ki Ummi.
Ni kuma ƙaunarka nake.
Na san Ummi Nawara akwai nutsuwa.
Ba na so ki rabu da ni Ummi.
Na fi ka jin tsoron haka. Ummu Nawara taka ce kuma amana ce a wurinka.
To shikenan. Yanzu zan tashi in tafi gida. Zan kuma je in sanarwa da abbana waɗannan kyawawan albishir ɗin da kika yi min.
To shikenan yallaɓai na. Na gode. A gaida gida? Ka kula min da kanka.
Tuni ta zarra fara mai kyawun halayya akan ta bayanai na tara.
I love you.
Abinda kuke zargin Ummi tana yi na san ba ta yi. Kowa da irin ƙaddara ta sa Ummi Nawara kwagata ta. In kun ji ina nazari ni dai ai bai wuce dukkan zancenta.
Mudassir kenan. Kai ma ka san ka ɗauko da babu da gammu. Ka duba ka ga katafaren gidan da kake a ciki. Gidan da ya tashi yana rainon 'ya'ya cikin tarbiyya da kulawa. Sannan a ce wai wannan gidan za ka ɗauko 'yar gala ka ce wai za ka kawo ta wannan gidan a matsayin sadaka. Kai ma ka san wallahi wannan abun ba mai yiwuwa ba ne.
To dan gida ya reni 'ya'ya na mutunci da daraja, ita 'yar galar ba mutum ba ce?
Ko kuma dan tana yin gala ta tuba wa Ubangiji, ta tuba, ta yi istighfari, ta yi istibra'i, ta yi aure, shikenan sai ya hana ta samun rahamar Ubangiji? Eh? Ko kuma akwai wanda wani baya laifi, akwai wani mahaluki da baya laifi a duniya?
Mudassir kenan. Na dai ga alamun baka san wace ce 'yar gala ba, to bari in gaya maka wace ce 'yar gala. Macen da ta saba rawa a titi, macen da take tallata wa maza jikinta tana rawa domin kawai su kalle ta, macen da ta saba barbada ba ta can ba ta can. Ita ce nan zaka ɗauko? Ka san wace ce 'yar gala? To 'yar gala ita ce barbaɗaɗɗiyar mace wadda take kwana a titi, domin ita ba ta da tarbiyyar ma da za ta zauna a cikin gidan iyayenta sai dai a gidan gala. Ita zaka ɗauko a matsayin surukar wannan mutuntaccen gida? Wallahi wannan magana taka da sake, kama sake sabon lala kawai.
Wato irin ku kuna bani mamaki, kuna bani dariya. An ji tana kwana a titi ko tana kwana a wani waje da bata ma san ina ne ba, sai ta aka ce ta tubar wa da Ubangiji, ta yi istighfari, ta yi aure, ta raye sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shikenan sai wani ya datse mata, ya mata iyaka da rahamar Ubangiji. Waye ku, su waye ku, me kuke takama da shi? Ko ku a ganin ku kun fi kowa ne a wajen Ubangiji? Eh? Ita ma musulma ce, tana sallah, tana azumi, tana yin duk wani abu da kuka sani na bautar Ubangiji. Ko ba ta sallah aka gaya miki?
'Yar galar?
Ita abin da baki sani ba Fati, auren yarinyar da zan yi fa tamkar jihadi ne, ceto ta ne fa daga cikin halin batan da take ciki ba. Kuma fa aure zami fa ba zaman fasikanci ba.
To ni dai gaskiya abin da zan gaya maka.
Kinga, ba komai ne yake sa nake tsaya in saurare ki ba. Ina tunanin zaki gaya mun wani abu da zai kwantar mun da hankali ko hanyar da zan je in samu Abba a kwantar masa da hankali ya fahimce ni ya bar ni na auri yarinyar nan. In dai kin san ba wa'annan ne abubuwan da suka sa kike tuntuɓa ta akan maganar nan ba, da Allah ki je.
Korata kake? A haka ma kace? Haka ma kace? Akan yar gala kake korata? To wallahi tallahi mu ba za mu taɓa yadda ka auri yar gala ka kawo mata mana ita cikin dangin mu ba.
Haka kuma duk kwarkwasar da kike yi ba za ta sa ni.
Ke Ummi Nawara, ke kin ɗauka ko wani saɓe da zaki min ko zaki wani ala yadda za ce ba zan gane ki ba ne. Duk wannan sake-saken naki na riga na ankare da ke, na gane ki.
Ba haka ba ne. Don Allah dan Annabi kai haƙuri. Kada ka biye wa zuciyarka. Kai abin da bai dace ba. Allah ma yana son mai tuba.
Wai saurara mana da Allah. Ummi Nawara ce da na sani ko anya ke ce, yau ke ce ke ban haƙuri.
Eh, ni ce Ummi Nawara. Amma ba ummin da ka sani a baya ba.
Ke, kalli idona da kyau ki saurare ni ki ji. Bana yafiya, kuma bana manta ranar ɗaukan fansa. Jahili ne ni inda akan ɗaukan fansa ne, babu wani alaye da nake min da yasa in daga miki kafa. Idan zai zamto ko yau ƙarshen numfashi na ne a duniya, Ummi Nawara sai na kashe ki. Saboda kashe ki ɗaukar fansa ne na mazaje da yawa. Don haka ko na kashe ki, idan numfashi na ya ɗauke ni ma baya asara ba. Idan ba yau sai na kashe ki ba, ka Allah ya bani abin da nake so duniya da lahira.
Jabir, ka bi zaɓin ranka, kada ka bari zuciyarka ta tarwatsa maka farin ciki.
Adam kenan. Tun ranar da na yi arba da Ummi har zuwa yanzu da nake maka wannan maganar, na kasa rantsa idanuwana da zimman na yi bacci. Kullum idan na rufe idona, babu abin da nake gani face Ummi. Zuciyata tana hasaso min irin bakar rayuwar da Ummi ta gudanar bayan bana nan. Ta ya kake tunanin zargi ba zai shiga tsakanina da ita ba idan na aure ta?
Muddin soyayya da kake mata ta gaskiya ce, to babu abin da zai ma togaciya ko katanga tsakaninka da ita. A matsayina na abokinka, ina mai baka shawara da ka bi zaɓin ranka, kada ka bari zuciyarka ta tarwatsa maka farin ciki.
Tabbas ina ƙaunar Ummi, kuma da ita na gina rayuwata tun farko.
Saboda haka zan tunkare ta da wannan maganar domin mu tsayar da matsaya.
To shikenan, amma kada kai zaton fa Ummi ba ta da manemi.
Adam, ko da a ce samarin Ummi sun kai 1000 a duniya, ni ɗaya ne dai saurayinta ɗaya kuma na farko. Saboda haka a tarihin rayuwa ba za a taɓa mantawa da ni ba. Haka zalika ita ma Ummi Nawara ba za ta taɓa mantawa da Jabir ba.
Taɗisha, sannan Laila da Majanu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum Mudassir.
Fatima.
Me yake damun ka haka nake ta sallama har so uku baka amsa ba?
Kun san abin da yake damuna. Kun san irin matsalar da nake ciki. Yanzu a ce babu wani wanda zai iya yi wa Abba magana akan ya sassauta ya banni na auri yarinyar nan. A ce ba wanda zai iya masa magana.
Wai kana nufin ka ce Ummi Nawara?
Eh, Ummi.
To yanzu ni me kake so na yi maka?
Yauwa, abin da nake so ki, ina so ki sami ummanku. Ki gaya mata irin jihadin da yake cikin wajen ceto wannan yarinyar daga halin da take ciki. Ki nuna mata cewar wannan abin fa da zan yi kamar sadaqatul jariya ne. Ka ceto ta daga wannan halin da kake ciki. Sannan ba a tunanin me zai faru in har ana da damar a ceto ta daga abin da take aka gagara yi, kuma ni ina da dama na ji na gani ina son ta an hana ni, me ake tunanin zai faru?
Mudassir, da a ce Umma tana da damar da za ta yi magana a cikin gidan nan a yadda da ita, da ta mara maka baya akan auren Ummi Nawara. Ba ta da wannan damar saboda ni da kaina na ji sanda ta ce babu ruwanta a cikin wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, in san Ummi Nawara kaddara ce a gare ni, Allah ka bani ikon cin wannan jarabawa. Amma har ga Allah ina son Ummi Nawara har cikin zuciya.
Hankalin gare ni gare ki ya sahibata. Yau gani na shiga tarko domin gwanata. Ummi Nawara zuci.
Ka zo baka ce da ni komai ba. Ga dukkan alamu akwai wata damuwa a tare da kai ko?
Ki haƙuri da abin da zan gaya miki. Ba na so ki kalle ni da wata baƙar fuska.
Haƙuri? Da me kuma?
Me kike tunani?
Na shiga uku. Abin da nake tunani ne ya faru? Iyayenka sun hana ka aure na ko?
Ya aka kika san haka?
Na daɗe da karanta wannan karatun a idanukan samari da dama. Haka ne, ba zan taɓa kallon ka da aibu ba. Amma ina so ka sani, ba zan ƙara yadda da wani ɗa namiji ba bayan kai. Lallai soyayya gaskiya ne, ƙauna kuma jigo ne.
Ya faru gare ka sai ka bar wa Allah.
Kaina ba zai iya ɗauka ba.
Kar ki kashe min zuciya Ummi. Ba zan taɓa auren wata mace bayan ke ba. Ba zan taɓa yin soyayya da wata mace bayan ke ba. Kuma wata mace ba za ta taɓa shiga zuciyata ba. Ina so ki san wannan a ranki.
Ina maka fatan alkhairi, Mudassir. Ina so ka sani, a kowane lokaci za ka iya samun labarin mutuwa na. Ba kowa ba ne sanadi sai kai.
Ummi Nawara ba ki zama raguwa ba. Juriya ta kike kara yadda kika saba. In kuka yi haƙuri komai za ya shuɗe. Kyallen da ba maraƙinsa sai dai ya ƙone.
Ina take?
Ina take wa?
Ina Ummi Nawara take?
Ummi Nawara kuma?
Eh.
Me taimaka?
Neman ta nake ido rufe nake neman ta in aika da ita lahira. Sai na kashe ta.
Aika ta da ita lahira? Saboda ta maka me?
Saboda ɗaukar fansan maza ne abin da abubuwan da ta yi mutane da yawa, kuma da ɗaukar fansan kaina.
To me za ka yi mata da wuka haka?
Idan ba sai na kashe ta ba, dole
Ka kashe ta?
Eh.
Ai kuwa akan ka kashe Ummu Nawara a shirye nake in ba da fansar raina. Ko me zai faru?
Oke, haka kace? To tsayan kashe kanta tunda aka kashe.
Farko zai ƙarshe Minawara, da sauran lokaci ki ya sashi Minawara, barbatu na duk wani mai kushe Minawara, ya da daɗi ummi karki soya wa gaskiya, tuna da tarbiyyar ki ummi kan hakan ki juriya, riƙe mutuncin ki ya fi komai kina tafarki na shirya. Minawara, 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 Minawara.